To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa ba'd. Akwai tambayoyinku da aka turo kamar haka. A wannan baiwa Allah take cewa, malam, Allah ya yi wa rayuwarka albarka. Amin, yar uwa, Allah miki albarka. Na gode, na gode, na gode, na gode da wannan addu'a. Ba wanda zai maka wannan addu'a sai wanda yake ƙaunarka, yake son ka, ya ce maka Allah ya maka rayuwarka albarka. Duk kuma Allah ya albarkaci rayuwarku. Allah Ubangiji ya amsa wannan addu'a. In rayuwar mu ta yi albarka, ai mun ji daɗi, mun more wallahi. Wannan addu'a ta fi miliyan 100, ta fi naira miliyan 100 daraja da tsada. Allah ya saka ka miki da alkhairi. Ta ce, malam, shekara nawa ne ya mace take balaga? To, ita ya mace balagarta ya danganta ga yanayin da ta samu kanta na jin daɗi ko wahala. Idan mace hankalinta a kwance a gida, akwai lafiyayyen abinci, babu yawan aike da yawan ɓacin rai da yawan faɗa da yawan zuwa gona da yawan sulfe da yawan niƙa da yawan ɗiban ruwa da yawan wahalhalu da yawo da zagaye-zagaye, mace tana iya balaga da wuri. Wata ta balaga a shekara 10 ta fara al'ada, wata ta balaga a shekara 12. Galiban an fi tunanin mace ta kai 15, 16, 17 ta balaga, kamar yadda ɗa namiji yana kaiwa 17 ne ya balaga. To amma mata ba sa kaiwa shekara 10 sha ma, shekara 10 ma. Akwai wacce ta balaga a shekara 9. Me balaga? Ganin jinin al'ada. Wannan alama ce ta balaga. Sannan daga cikin alamomin balagar mace, kamar yadda malaman fiqh suka faɗa, shine mafarki da namiji yake, ita ma tana iya yi. Mutum ya mafarki ya ga yana keɓanta da wani namiji, yana ainihin wato tarayya da shi na auratayya, shi ma alama ce ta balaga. Sannan kuma fitowar mama a gaban mace, ba irin na ƙiba ba, a'a, na girma, shi ma alama ne na balaga. Muna faɗin wannan saboda shari'a ne, dan duk uwar da ta ajiye yarinya a gabanta ta ga tana da wannan, to ta sa ido a kanta, lalle a kula da ita, saboda littafi yana iya hawa kanta. Da kuma shi wannan jinin al'ada da ake yi, ku koya musu ilimi, su san jinin al'ada, su san jinin rashin lafiya, kuma su iya ainihin wato a bambance tsakaninsu, sannan su kan hukuncinsu. Allah ya ganar da mu. Duk wacce ta balaga fa akwai littafi, da ita da babanta duk ɗaya wajen rubutu, da ita da mahaifiyarta duk ɗaya wajen rubuta musu takarda. Wata mata ta ba da labari, ta ce yarta fa ta fara al'ada, ta zo ta mata magana, ta ce ita fa ta ga jini yana zuwa. Ta ce, to ai girma ne ya zo miki, ina tausaya miki, daga yau da ni da ke duk ɗaya, akwai littafi a kanki, duk abin da kika yi na laifi mala'iku suna rubutawa. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya rufa asiri. Mace ta balaga da wuri, kuma gashi tana dadewa. Yawanci mata dadewa suke a duniya, sun fi maza dadewa. Dan yawanci za ku ga mazaje a yawa yawa, ba duka ba, za ku ga mazaje suna mutuwa su bar matansu. To kin ga akwai tsawon rayuwa a tattare da ke, dole sai an yi da gaske. Allah ya mana afuwa. To Allah ya ganar da mu. Mun gama amsa wannan tambayar. Wannan ta ce, ga malam, ga tambaya. A siffofin shafa'i da wuturi sun kasu kashi nawa ne? Da kuma siffofin sallan ashan su ma sun kasu kashi nawa ne? Ai shafa'i da wuturi mutum zai iya yin guda uku nan gaba ɗaya a sallama ɗaya. Sabbi isma rabbikal a'la, qul ya ayyuhal kafiruna, qul huwallahu ahad, ay ruku'i, mana raka'a ɗaya sabbi, raka'a ta biyu qul ya, raka'a ta uku qul huwallahu ahad, ko a karanta da falaki da nasi a tare, ko ai qul huwallahu ahad kadai, kuma babu zaman tahiya a tsakani, sai ai tahiya ɗaya. Wannan ya halatta. Wataran kuma idan an yi a sabis rabbikal ala, sai kuma a zo a yi qul ya kafirun, sai a zauna a yi tahiya, a yi assalamu alaikum, sai a ƙaro raka'a guda ɗaya, shi ma ya halatta. Sannan bayan sabbi isma rabbikal ala ana iya karanta idza zulzilatil ardu zilzalaha a maimakon sabbi, sai a karanta idza zulzilatil ardu zilzalaha. Wannan ba laifi ba ne idan an yaka. Ita sallar asham da ita da shafa'i da wutiri ai haɗewa ake. Ai sallar asham gabaki ɗayanta ita ma shafa'i ce. Me shafa'i? Biyu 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 biyu. Manzo Allah ce salatu laili mathna mathna, sallar dare biyu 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 ne. Fa idza khashiya ahadukum al-fajra falyutir bi wahida.
Idan ɗayan ku ya ji tsoron alfijir zai keto masa, to yayi wuturi da ƙwaya ɗaya. To idan mutum yana so sallarsa ta asham, zai rinka biyu yayi sallama, biyu yayi sallama, biyu yayi sallama, har daga ƙarshe sai yayi ƙwaya ɗaya, ita ce wuturi. Idan kuma mutum ya ga dama a sallar asham ɗinsa, zai iya yin guda huɗu a haɗe. Guda huɗu, kamar ya guda huɗu? Raka'a huɗu zama ɗaya sai ki sallama, sai ki daɗa tashi ki raka'a huɗu zama ɗaya sai ki sallama, sai kuma ki tashi ki raka'a uku zama ɗaya sai ki sallama. Raka'a 12, ai raka'a 11 gaba ɗaya an yi ta a sallama nawa? Uku. Ya halatta. Inda mutum ma zai raka'a takwas gaba ɗaya ya zo ya yi shafa'i da wuturi a raka'a ɗaya, shi ma ba laifi ba ne. Duk ya zo a cikin Fathul Bari. Sheikh Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya yi bayani kala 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 na wuturi da ake yi a sallar dare wadda Annabi ya yi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ganar da mu. Wannan mai tambaya take cewa ana tambaya kamar haka: yayana ne ya yi accident a motarsa, to sai mutum uku suka mutu a ciki, ya azumin sa yake? Zai yi azumi duka, tunda ya kashe mutum uku, sai ya azumi duka. Wasu malaman suna cewa in ba kisan ganganci ba ne, in ba kisan ganganci ba ne, in ya wuce ɗaya zai iya yin wato azumin mutum ɗaya a maimakon su. Wasu kuma suna ba da fatawa kawai ba sa wani bambancewa, in mutum ya yi accident ya kashe mutum kaza, to sai ya yi wa kowa azumi. Azumi nawa? 60 60. Ko yau da safe an mun wata ta mun tambaya, dan uwanta ya je yana tuka mota tirela, ya je a guje-gujensa ya kifar da ita, ya kashe mutum 20, shi kuma yana raye, kawai yan kurjewa ya yi da ɗan ciwo a jikinsa. Mutum 20 duk ta dalilin sun mutu. Wai ya labarin azumi? To kun ga wannan akwai damuwa a ciki wallahi. Azumin 60 60 sau 20 ɗin nan ai zai daɗe yana bugawa ai. To shekaru ne ai zai yana yi. To wasu malamai suna ba da fatawa sai ya yi duka, wasu kuma suna ɗan sauƙaƙawa su ce in ba kisa ne na ganganci ya yi ba, to zai yi na mutum ɗaya. To amma direbobin mu wallahi suna buƙatar abinci a kansu. Yanzu mutum ne zai zo da ganganci, ya san kwana ne, kawai zai sharo mota. Kuma galiban idan an yi haɗarin mota direba baya mutuwa, abin yana ban mamaki. Wani kuma in ya zo dabara, in ya ga za a yi karo gaba da gaba, kun san me suke yi? Sai ya seta ɓangaren da ba nasa ba, kawai sai tura motar. Idan za a yi karo haka suke yi. In za a yi overtaking ko za a yi karo, ya ga wani na yiwo gabansa, ba zai bari su yi gaba da gaba ba, sai ya kauce, sai ya bashi gefe, sai ya share na gefen gaba ɗaya duk a kashe su. Shi kuma put sai ga ya fita ta ɓangaren gilas. Yawanci direbobi ba su fiye mutuwa ba in an yi haɗari. So magana ta gaskiya, abun bai da daɗi. Ko mutum ya zo ya cika motarsa da fasinja, bai da taya mai kyau, wai ai bari sai na je na dawo na samu kuɗi. Ko mutum ya zo ya ɗauki motarsa tana yin zafi, ya ɗauki mutane, mutane ba su sani ba, ya ta zura gudu, mota ta ɗau uban zafi, kafin ta tsaya ta kama da wuta ta ƙone gaba ɗaya. Duk wannan, duk wanda aka samu kawai sai ya yi azumi duka gaba ɗaya. So ya kamata wallahi ku ji tsoron Allah direbobi. Ko mutum ya zo gari ne, kasuwa ce fa, ya sharo mota da gudu, kasuwa ce, yana sane, saboda wai yana sauri ya je sauke fasinja kada dare ya masa wuri kaza, zai shiga kasuwa da gudu, mutane sun yi zuga sun zo tsallakawa, ya share mutum bakwai duk ya nike su gaba ɗaya. Kuma wai sai ya zo yana fatawa malami wai yaya maganan azumin sa. Sai ka yi duka, sai ka yi duka. Da haka idan ganganci ne da wasa da rayukan mutane, tuka mota ba ta da lafiya, tuka mota ba ta da taya, gudu na ganganci, mutum ya zo a irin hanyoyin Najeriya marasa kyau, mutum ya zo yana gudu da mota 220, ɗari, wani sai ya wani fa direba aka ce wallahi in ya taka mota malam sai malejin ya je ƙarshe yana kal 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 kal, ya kure maleji. Shi da mun wai ziga shi ake wannan direbar, wai in ya take totur sai ya kai ƙarshen maleji. Malam ki ga mota tana tafiya kamar akan iska, kamar sama take tafiya, kuma ana ribibin shiga wannan motan, wai shi da wuri yake zuwa. Wallahi wannan ganganci ne. Ko bature da ya mota bai ce a kure ta ba. A irin hanyoyin Najeriya masu kwana, a irin tukin Najeriya wanda ba abin ka'ida, mutum kawai zai iya shigowa overtaking bai duba ba, a irin hanyoyin Najeriya masu rami, mutum ya zo yana mugun gudu da mota, kuma ya zo ya haɗari ya kashe mutane, ya zo yana bin malamai yana wani tambaya ta munafurci. Ka je ka kashe mutane, zaka zo kana wani tambaya. Sai ka yi azumi duka, sai ka yi azumi duka. Allah ganar da mu, Allah ya yi mana. Da haka dan uwanki Ban san wani irin tuƙi yayi ya je kashe mutanen nan guda uku ba. Allah Ubangiji ya kare gaba, Allah ya kiyaye. A malam, ina maka fatan alkhairi, Allah ya sa albarka, amin. Malam, ina buƙatar a taya ni da addu'a. Idan na taho tafsirinka, kafin na koma sai in ga an shiga an min sata a gidana, kuma ana mun sata mai girma, har da ma satar sutura ana mun. Allah taimaki malam, kuma yarana suna neman aiki, ina buƙatar a taya su da addu'a. To baiwar Allah, Allah mayar miki da alkhairi. Allah ya haɗa ki da wasu shaidanu ne cikin makota da sun saita ki. Saboda tsabar mugunta, mace ta tafo tafsiri, ta tafo karatu da azumi, wani ya shiga gidanta ya mata sata. To sai ki nemi kwaɗo, sai dai kuma in gidan kara ne, to Allah ya kiyaye hanya. Ki ɗebe duk wani abu mai muhimmanci da za a iya ɗauka, ki ɗauke shi, ki san yadda za ki da shi. Ki dai ci gaba da zuwa karatu, ba zan ce ki zo ki daina zuwa karatu ba, ko ki sa mai gadi ko yarki ko ɗanki a rinka kulawa, a rinka fako. Allah ya tona asirin mai satan nan. Allah ya tona asirin mai satan nan. Allah ya tona asirin mai satan nan, ko namiji ko mace. Wannan shedani ne ko shedaniya ne, so ake a hana ki ki zo ki nemi ilimi. To ki kwakwashe dan abin da za a sace miki, aka sace miki. Ta ce wai an sace mata zani. To ina takardar take? Yan Hizba, ku riƙe wannan takarda, ki zo insha Allah ranar da muka zo za mu raba wa marayu ranar sallah, zan biya ki zanin da aka sace miki. Zan baki atamfa gangariya, daga Kano take, ba daga kasuwar Gombe ba. Insha Allah ki ci gaba da, amma ga takardarki da rubutunki mun gani. Da haka wata in ta kuskura ta zo ta ce ita ce, to za ki rubutu. In na kama ki kin yi rubutu ba irin wannan ba, zancen ki ya ƙare. Yawwa, saboda wata rana an kawo mana kes ɗin mara lafiya, mun ce za mu ɗauki nauyinta a taimaka mata. Mutum ɗaya ne fa ya zo, amma da aka zo sai ga 'yan Hizba sun ce ga fa wajen mutum biyar sun zo sun ce duk su ne. Na ce mutum ya ɗora wa kansa ciwo saboda neman taimako. Eh, to wannan takarda bari ma dai zan ɓoye ta a hannuna kawai. Yawa, zan ajiye ta dan kada 'yan Hizban ma aje a kewaya a ɗauki hotonta a saci rubutun. Yawa, insha Allah ta'ala idan mun zo mun fara raba wa marayu taimako sai ki zo. Ai ke ma yanzu kan kin zama marainiya ai. Allah ya taimaka. Malam, riƙe mu wannan takardar, kar kuma wata ta sake rubuto mun takarda ta ce ana mata sata fa. Yawa, daga an gama, daga wannan ya ƙare. Malam, ina maka fatan alkhairi da kai da iyalanka. Malam, ga tambaya. To na gode, Allah saka da alkhairi. Iyalai na kam suna can suna ta haƙuri. Suna can Kano suna ta haƙuri. Wallahi muna nan muna ta fama da Allah dai rufe asiri, ina ta haƙuri ni kuma da ku. Eh, kuna ta hana ni baccin safe, kullum ina zuwa ina ta hamma. To Allah ba da lada. Eh, wata ta ce an ai ba dai auren malami ba sai haƙuri da wa'azi. In ka aure malami yawon wa'azi. Eh, haka za a yi. Ai akwai masu yawon tasha ma, ai ana haƙuri da su ko? To ballantana wanda zai je, malamin da zai je miki wa'azi ku samu lada tare. Allah sa albarka. Malam, ina da tambaya kamar haka. Ta ce wai saurayi ne ya zo mata ya ce zai turo gidansu, amma matsalarsa ɗaya, ya yi aure shekara 10 bai haihu ba, har ma matar ta gaji ta fita ta bar gidan. Ya ce shi gaskiya yana da matsala, bai da ƙwayayen halitta ne na ɗan adam, ko a jikinsa babu, kuma yana ta neman magani, amma dai in zan aure shi a hakan aure shi. Malam, yaya zan yi? To ya zo neman aure wannan saurayi, Allah ya masa albarka, ko da yake bazawari ne aiko. Ya zo neman aurenta, ya yi aure shekara 10 bai samu haihuwa ba. An je asibiti an gwada, bayi da lafiya. Akwai waɗanda ba su da ƙwan haihuwar, in zai shekara 100 bai zai haihu ba. Dama haka Allah ya faɗa, ya habu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Wani aqimi ne, wani a bashi mata zalla ƴaƴansa, wani a bashi maza zir zalla ƴaƴansa, wani kuma a haɗa masa maza da mata. Kamar yanzu ni ɗin nan ina da maza ina da mata to gaba ɗaya Allah ya bayar. Wani kuma ana bashi aqimi ne. Me aqimi? Bayi da ɗa ko ɗaya, ba zai haihu ba, wata ma haka ba za ta haihu ba. To wannan mijin Wannan mijin to aƙimi ne, shi ba mai haihuwa ba ne. To ke kuma yarinya ce budurwa, ki sani in kin aure shi babu ke ba haihuwa. To in kin ga kin yi shahada za ki je a haka saboda soyayya, Allah kiyaye hanya. Ni dai ban ce dole ba, amma in kina son haihuwa ki bashi haƙuri, ki je ki nemi wani mai haihuwa mai lafiya. Akwai mace irinsa, akwai zawarawa irinsa wanda su suke da larura irin nasa ba su haihuwa, sai ya je ya nemi irin wannan matar. Kamar yanzu mace mai ciwon kanjamau ne, mai ciwon AIDS, mai ciwon sida, za ta yi aure, to ta nemi namiji mai irin wannan ciwon, aje a haɗu a ta fama, Allah kiyaye hanya. Ba wai ta je ta auri mai lafiya ba. Kamar namiji ne mai wannan ciwo na zamani, ya je ya nemi mace mai ciwon kanjamau irinsa ya aura. To amma ina tabbatar miki matuƙar kin aure shi to ba za ki haihu ba, tunda yana da larura ya riga ya faɗa, sai dai abin da Allah ya in ya warke. To in aurensa ne halal ne ki aure shi, in a fatawa ne halal ki aure shi, ya je ya ci gaba da neman magani. In ya warke kun samu haihuwa, alhamdulillah. Akwai wanda suka haihu bayan shekara 10 ta fara haihuwa, akwai wanda aka yi haka, akwai wanda kuma sai dai haƙuri gaskiya. To amma ni ina ba da shawara gaskiya, mace ya kamata ki samu ɗa na gado ko ya ne ne. Eh, dole a nan samu ɗa wanda zai gaje ka yi maka addu'a. Wataƙila mijin ya zo ya faɗi ya mutu ya barka, ga tsufa, ga iyayenka sun mutu, in kana da ɗa shi zai kula da kai. To shine amfanin ɗan. In kana da ɗa ya ɗan kama aiki, shi zai taimaka maka, ya ɗan yi riƙa tallafa ma, ɗanki ya kai ki umra, ɗanki ya kai ki aikin hajji, ɗanki ya gina miki gida, ɗanki ya rinka siyo miki kaji kina karya ƙashi saboda kin tsufa, ɗanki ya rinka kula da ke ƙwarai kuwa, ɗanki ya sai miki atamfa, ɗanki ya zo gurin ki yana hira da ke, yana taimakon ki, ɗanki ya taimaki ƙannen ki, ya taimaki dangin ki, ya taimaki yan uwanki. Ashe ɗa yana da amfani. Ashe samun ya, in Allah ya taimake kika haifi ya mace ta je ta yi aure a gida mai inuwa, ko ba ka ba ne, gidan alhaji wani, gidan wani wani mai dan maiko maiko, kin ga in ta wawuro sai ta rinka dan wawura miki ke ma, ko ba ka ba ne, ta rinka dan tsakura miki, tana dan turo miki haka. Ai haka kaza take, in ta ci ta ci ta ci sai ta sa kafa ta yi ket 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 ket, ta dan zuzzuba waje waje. To shine amfanin ki samu ƴaƴa mata ko ki samu ƴaƴa maza. Sau da yawa akwai ƴaƴan da su suke kula da iyayensu bayan tsufa ya kama su, da yawa su kula da su, su kula da ƴan uwansu da danginsu. Shi yasa ina baki shawara, kada a ƙarancin shekarunki ki zauna ki auren da ba za ki haihu ba. Na ban Allah ne ke ba da haihuwa, amma larurar da an riga an santa to bai kamata a shige ta ba. Amma fa kina da zaɓi, in halacci ne ya halatta, dan akwai ma yaran da ba sa son haihuwa. Akwai 'ya'yan zamani su yanzu haihuwan ma ba sa so. Ka zo ka haihu kai ta wahala, kai ta kaza. Na'am, ba ki yi wahalar 'ya'ya ba, za ki yi wahalar miji ai, ko ba haka ba ne ba? Kuma sai ya sake ki ko ya sallame ki ko ya mutu, za ki gane 'ya'ya suna da amfani. Mata da suke zuwa a ta surkuma musu allura daga auren fari, yarinya budurwa yar shekara 17, 18, wai miji ya ɗauke ta aje a ta mata allura planning, ya zo ya ta kawo miki ƙwayoyi kina sha. In baya son haihuwa ya je a fiɗiye shi mana, shi ma ai sai ya je asibiti sai a cire mai ƙwayoyin haihuwa ko a cire masa lakar haihuwar, ke ya barki. Kuskure ne namiji da yana iya ƙara mata, ke kin je an yanke miki mahaifa ko an ɗinke miki mahaifa, ya je ya ƙara aure, ita ta zo tana haihuwa, ke kuma kina tagumi. A'a, wai wata ne wai ya ce ni gaskiya in dai kina so to ni gaskiya ki huta, ya isa haihuwan nan ta isa haka. Kuma yana da wata budurwa da ya auro ta, duka duka bata wuce wata 5 ba. Ita wannan za ta miƙe kafa, budurwa ne ta zuba 'ya'ya a gidan, ke kuma an dakatar da ke. Kar ki yadda ki ce sai dai da ni da amaryar duk mu dakata. In ya ki yadda ki ce a'a. In ya kawo miki ƙwaya kar ki sha. In ya ce sai kin yi allura ki ce to ki je kawai a miki alluran maganin malaria, ki ce na yi na gama. Shikenan, an fahimci wannan? Ko da yake maza za su ce na zuga ku, amma ha'inci ne, yaudara ne. Ka zo ka hana wata mace haihuwa, ita kuma wata ka buɗe mata ƙofa ita ce ta zuba 'ya'ya, ba daidai ba ne. Shin malam, ya halatta mutum ya musuluntar da kafiri ba tare da an je masallaci ba? A ina laifi, ba sai an je masallaci ba. Ai ba a dole a masallaci ake musulunta ba, ko a gida aka musulunta wannan yayi, ba a saba Allah ba. Wannan tace assalamu alaikum, Allah ina maka fata alkhairi. Ni da mijina muna zaune lafiya, muna son junanmu, kuma ina yi wa mahaifiyarsa biyayya, amma mahaifiyar ba ta so na.
Ta ce ba ta son zama da ni, har ta yi furucin cewa sai dai ya zaɓa ko ya zauna da ni ko ya zauna da ita, ko ya sake ni, ko kuma ya fita ya kama haya ya bar gidan. Malam, muna neman mafita. To, irin waɗannan iyaye na maza kullum shekara wallahi sai mun sha wahala da su. Kuma ni Allah ya jarabe ni a wajen karatun nan nawa, suna zuwa wajen nan sosai. Mace ta zo ta zauna wajen karatu, amma ta koma gida tana gana wa surukarta azaba. Yanzu meye riba ki kashe auren ɗanki? Meye ribar ki, hajiya, ki yi gaba da surukarki? Meye ribar ki ki ce wai ɗanki wai ko ya zauna da matarsa ko ya sake ta, wai ya zaɓi ɗaya? Haba da Allah, wannan ba daidai ba ne. Mafita a nan shine mijinki ya yi haƙuri, ya je ya yi ta ba wa uwarsa haƙuri, yana mata addu'a Allah shirye ta, amma kar ya mata ɗa'a akan sakinki. In wata mace uwa ta matsanta wa ɗanta haka kawai ba tare da sababi ba, ta ce dole sai ya sake matarsa, to kada wannan ɗa ya yi wa uwarsa biyayya a nan gurin, dan la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi, hadisi ne. Ba a yin da'a ga wani abun halitta, abokin halitta kowaye, wajen saba wa Allah. Ba Allah baya so a sake aure. Yaya wannan mata za ta zo ta kulla gaba da surukarta haka kawai ta ce sai an sake aure? Sai dai inda uzuri na shari'a, kamar yadda Annabi Ibrahim ya umarci Annabi Ismail ya sake matarsa, akwai uzuri na shari'a. Amma son zuciya da tsabar kishi da kuma karɓan zuga daga wajen ƙannen miji mata ko yayyen miji mata, ana yaɗa magana ana cewa ai ya mallake ta, ai ta mallake shi, ai kaza, ai kaza, sai a zo a sa a sake mata. Wannan ba daidai ba ne, bai halatta ba. Don haka idan ya ji wannan sako, kada ya mata da'a, kada ya bi ta, ya ci gaba da bata haƙuri, yana mata addu'a Allah ganar da ita, Allah ba da haƙuri. Ke kuma ina baki shawara, ki ci gaba da kulawa da uwar mijinki, ki zuwa kina gaishe ta, kina mata hidima, kina lura da ita. Inda hali ma, in kin ga kin dan samu kuɗi, wata ran ki tura a siyo miki tsiren ki na ₦700, ki kulla ki kai mata, ki ce hajiya, na ga kina son nama tsire, ki rinka bata. An ce tsofaffin matan nan suna son tsire. Duk matar da ta fitine ki, ki sai mata tsire, za ta ɗauki seti insha Allah. Wata rana ki dan tara kuɗinki, ki samu wata kaza a unguwarku ta 700, ta 1000, ki yi wa wannan tsofiyar farfesu mai kyau, ki gyara, ki haƙura da cin tsiren da kazan nan, ki haƙura da ba mijinki, ki je ki kai wa tsohuwan nan yana ribibi yana tiriri, ki kai mata, ki ce gashi hajiya. Duk inda kika yi ta dafa mata kaza kina kai mata, za ta ce a ashe wannan yarinya ta gyaru. Iyi, ta gyaru man tunda tana kawo miki kaji. Yau wato haka ake, sai da siyasa. Ni in mace ne, in ina da uwar mijina, ai hidima za ta sha, sai ta so ni sama da yadda za ta so yarta. Shi yasa wasu matan sun burge ni, ta ce wai ai ni bana wasa da uwar miji. Ai uwar miji sai kayi da gaske. Na farko ki ta addu'a a kanta, na biyu kuma hidima. In kin soya dan awaranki ki aika mata, in kin dan shinkafa da miyar ki mai dan zaki tura mata, in kin dan samu kuɗi ko daga aljihun miji ne kika samu, sai mata kaza. Mata suna son kaza. Ki mata farfesu, ki kai wa uwar miji ta sha, ta yi gumi, ta ce kai alhamdulillah, za ta ce wannan 'ya'yar kirki ce. To amma tsiyar kurowa ba kwa bayarwa. Tana gani kina sa a tamfar da ba ta sawa, tana ganin kina kwalliya, kin yi fari, kin yi kiba, kin cika, ita kuma tana nan a motsi a turbune, fuska ta naɗe. Ai dole bakin ciki ya kama ta. Ina yasa wani lokacin ma wasu matan in za su je gaida uwar miji sai su samu tsohon kaya su saka. Ƙwarai kuwa, ta ce a'a sa ido. In za ta je gaida uwar mijinta sai ta samu yagaggun kaya tsofaffi koɗaɗɗu, sai ta sa ta je ta zauna mata don ta ga cewa ai ba ta da ma wani kaya, saboda fitina. Amma ki je ki sa mata sufa, ki sa mata atamfa mai tsada, ki je ki sa awarwaro, ki sa sarƙar gwal, kin yi jambaki, kin yi ado, kin yi kwalliya, kin cika, ki je gaban uwar miji. In mai hassada ne, mai sa ido ne, wallahi yini za ta yi tana cike da bakin ciki, ko amsa gaisuwar ki ba za ta yi ba. Da haka ba laifi ba ne in kika tafi furtuk, yawwa, saboda wani lokacin sai da ɓoye abu. Allah ya ganar da mu, Allah kiyaye mu. Malam, a taya mu da addu'a, yayana ne yake yana cikin prison. To wai yayanta ne yana cikin prison. Za mu masa addu'a Allah ya shirye da shi, ya sa ya daina abin da aka kai shi gidan prisoner.
Ba wai ki turo mana mai masa addu'a Allah ya fito da shi ya zo ya ci gaba da satar da yake yi ba. In ɓarawo ne, in kuma matarsa ya daka ko shin ha'inci yayi, Allah ya sa ya tuba ya gana. Yawwa, ta ce Allah ya fito mana da shi da duk wani musulmi, duk wani musulmi da yake mai barna a furzuna, Allah ya bashi ikon tuba kafin ya fito da shi. Yawwa, in ko ba mai tuba ba ne, Allah ya bar shi ta zaman sa a can mu huta da shi. Yawwa, ko ba haka ba ne ma? Yawwa, kun ji abin da ta ce, malam duk sanda ya fito sai ya koma. Ke riƙe takardarki, riƙe. Duk sai da ya fito sai ya koma, sai ki zo ki turo mana mai addu'a kenan, barawo ne, sata yake kenan. Duk wai da ya fito sai ya koma, kuma za ku kira min takarda nan, riƙe takardarki. Mu sai dai mu masa addu'a Allah shirye shi, Allah ya sa in zaman gidan kurkukun zai sa ya gyaru ya ta zama, sai ya gyaru ya dawo. Amma ba za mu dawo da ɓarawon akuya, ɓarawon kaza, ɓarawon da yake haura gidajen mutane na musu sata, ba za mu yi masa addu'a Allah ya dawo da shi ba. Ai masifa ce wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mana Allah saka da alkhairi. Idan ina sallah, wai idan tana sallah sai menene? Wai in tana sallah sai ta rinka jin bacci. To ke kuma shedanin nan ya zo miki, Allah ya yi miki, sai ki je ki shimba da katifa ki ta yi, tunda bacci kika zo yi. Zauna ki ta bacci, ki ƙyale shi har mutuwa ta zo ta same ki ya hana ki sallah, ki rabu da shi. Ki samu shayin ki mai citta mai kyau a gefe, da kin fara sallar tarawihi ki, in kika ji bacci zai dame ki, ki sha barkono sosai ya tsima ki. Yawwa, ko ki samu masaleta mai kyau ki shafe a idan, ai ta fama, ai ta hawaye, ki kore shi da masaleta. Ko ki kore shi da wani mai da ake cewa wai man tega ko? Ai an san man tega ko? Ba shaidani ne ji yake zai hana ki bacci ba, to nemo man tegan ki lafiyayye, da kin ji bacci ki mulka shi a goshinki, ki ce mu je zuwa, tafiya zai yi dole. Da aka ke baiwa Allah, shaidan ne yake kawo miki ziyara. Duk wanda ya zo sallah ya je yana hamma ha ha ha, to shaidan yana kusa da shi. Duk wanda ya zo sallah ya ji bacci, wallahi shaidan ne. Ki je ki jaddada alwala, ki aswaki, ki ci gaba da sallah. Akwai alheri a cikin sallah, akwai samun aljanna a cikin sallah. Malam Allah gafarta maka, amin summa amin. Ina fatan ka waye gari lafiya. Lafiya ta kalau man, tunda kika gani gani akan kujera ina karatu, ai lafiya la kalau kalau insha Allah. A ta mana addu'a Allah ƙara mana lafiya. Tace malam ka taya mu da addu'a, mahaifina ne bayi da lafiya, baya iya komai, sallah ma baya iya zuwa ko masallaci, a gida yake komai da komai. Muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen wannan hali da mahaifinmu yake ciki. Allah ya ba shi lafiya, Allah ya warkar da shi, ba shi kaɗai ba, dukkan iyayenmu da ba su lafiya Allah ya warkar da su. Ita ma wannan bai Allah ta ce malam a taya mu da addu'a, wato an yi kidnapping ɗan baffa na, an wato ɗan baffanta ne an sace shi, a sanya mu a cikin addu'a Allah ya ƙara mana zaman lafiya, kuma idan kayi mana, in kayi sallah ka sa mana shi a cikin addu'a, Allah ya fitar da shi. To Ubangiji ya bayyana shi, ba dan baffan ki kaɗai ba, mutane da yawa suna hannun ki da nafas masu satar mutane. Na farko su masu yin muna musu addu'a Allah shirye da su, shine tsakaninmu da su. Idan ku ba masu shirya ba ne, Allah sa mana katangar ƙarfe tsakaninmu da su, Allah kare mu da sharrin su, Allah kare mu da karewarsa, Allah ganar da su, Allah ganar da su. Waɗanda suke hannunsu kuma Allah ya kubuto da su da ƙarfin mulkinsa da sarautarsa, dan Allah ne kaɗai yake iya kuɓutar da su. Da haka a ci gaba da yi mai addu'a, mu ma muna nan muna ta yin addu'a, Allah ya kare mu gaba ɗaya. Wannan ta ce assalamu alaikum, mahaifiyata kimanin shekara 4 ba ma tare, ba mu san a ina take ba. An mata sihiri a tsakaninmu da ni da ita da ƙannena. Malam a taya mu da addu'a Allah ya bayyana mana ita, da kuma addu'ar Allah ya taimaka mana, Allah ya haɗa mu da ita. To Ubangiji tabaraka ta'ala ya bayyana wannan tsohuwa taku. A dai bincika a gani, a sihirin aka yi aka raba ku, to ko ba ku nemo ta ba, tunda an kore ta a garin, Shekara 4 a ce mahaifiyarki ba kya tare da ita shekara 4 kuma kuna zaune, to muna addu'a Allah bayyana ta. Idan kuma ta mutu ne, Allah ya bayyana muku ta mutu, ku ci gaba da yi mata addu'a. Wannan sihirce sihirce da tsafe tsafe da ake na raba 'ya'ya da iyayensu, Allah ya yi wannan bala'i. Eh, Allah ya yi. Malam, ina maka sannu da zuwa, ya iyali, ya ibada, Allah ya ba mu sa'a, amin. To, wannan rubutun naku wani lokacin wasu ba su iya Hausa ba sai su ta rubuta. Wai ko ka san kakarka Lalo? Ni ba da wata kaka Lalo. Do Allah ku rinka wayya za a ta kirkira mu abu ne ana liƙa mun ne. Wai ko ka san kakarka Lalo? To ban sani ba, wataƙila tun ina yaro ana ce mata Lalo. Ban sani ba wallahi. Eh, yatta ne take maka sannu da zuwa. Ina da ɗana wanda ya samu matsalar karaya, ina so a sa min shi a cikin addu'a, Allah ya yi masa, ya ba shi lafiya da dukkan wani musulmi baki ɗaya. To, za mu yi wa ‘yarki addu'a, ɗanki addu'a, Allah ya warkar da shi, Allah ya warkar da shi, Allah ya yi masa. Amma ni dai a sani na wallahi ban da wata kaka mai suna Lalo. To ai magana ce ta gaskiya ne. Yawwa, duk na san kakanni na mata, na san kakata, sunan kakata maman mahaifiyata tana nan Jauro Tukur tana kwance. Eh, ba zan faɗa ba ma kar ma wata ta rubuto ta ce ita ce. To ita ta mutu shekaru tun muna yara. Na san kakata maman mahaifina, ita kuma tana nan a jihar Bauchi a wani gari Gyaɗe. Yawa, duk na san su, na san sunan su, amma ni dai da wata kaka Lalo, wallahi mai kan mai adda. To sai dai ku gyara, ai ku matsalar ku Fulani ne, ba ku iya Hausa ba. Sai ki ce kawar kakata. Ita ku wannan kawar kakata da zan ganta, ai da na ji daɗi in ga kawar kakata. Kamar yadda in na ga kawar mahaifiyata ina murna, sai in ji daɗi ce wannan yanzu ta san mahaifiyata. Yawwa, to da lalo da yakuwa da tattasai da tumatir duka Allah ya musu albarka gaba ɗaya. Allahumma izzal islam wal muslimina wa adilla shirka wal mushrikina wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya muku albarka. Masha Allah. Akwai sanarwa ko?